To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi sha'anin harkar demokuraɗiyyar Najeriya da kuma yanayin da ake tafiyar da al'amura na siyasa, musamman ma a cikin ƙasarmu Najeriya har ma da nahiyar Afirka. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, za mu tattauna ne mu ji shin wace irin gudunmawa ne ya kamata matasa su bada a zaɓen 2027 da ke tafe, musamman a daidai lokacin da matasa ta wani ɓangaren suke ganin tamkar ma ba a yi da su akan tsarin wato shugabanci da kuma mukamai daban-daban na dimokuraɗiyya, yayin kuma da wasu ke ganin cewa yanayin yadda zaɓe ke tafiya a Najeriya, matasa ba sa iya samun gudunmawa da suke badarwa ta a zo a gani. Shi sa a wannan karan, bayan wato da aka samu nasara wajen aiwatar da dokan nan ta rage shekaru ga matasa domin ba su dama suna shigo ana fafata da su. A yau a cikin shirin kuwa za mu wato waiwaye ne mu ji shin ya wannan doka take. Wannan kuma doka ta fara aiki a zaɓen da ya gabata, ko ana ganin akwai wani tasiri za ta yi na musamman a zaɓen 2027 da ke tafe? Sannan kuma za mu ji shirin wani ma irin ƙalubale ne matasa suka fi fuskanta wajen iya bayar da gudunmuwarsu a ci gaban demokuraɗiyya. To a yau dai a cikin shirin muna tare ne da Comrade Bashir Dauda, wanda shine babban sakatare na ƙasa na ƙungiyar ta Muryar Talaka, kuma ɗan gwagwarmaya wajen jaddada tsarin demokuraɗiyya a Najeriya da kuma tabbatar da haƙƙin wato al'umma, musamman ma wato ma'aikata. Wanda yau na tare da mu inda za mu duba batutuwa da ya shafi kan tsarin demokuraɗiyyar. Bashir, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Malam Aminu, assalamu alaikum. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum.
To Malam Bashir, tunda muna magana ne akan abin da ya shafi rigar 'yanci, da kan magana rigar 'yanci wato al'amarin da ya shafi demokuraɗiyya. Kuma ita demokuraɗiyya ba wai an ƙayyade ta da cewa a'a sai dattawa ko kuma sai wasu matsakaita ko sai yara ko kuma matasa ba. Ita demokuraɗiyya ta shafi duk wani ɗan ƙasa, kuma sannan da demokuraɗiyya ta ba da dama duk wani wanda yake da damar da zai iya zaɓa, to kuma zai tsayawa a zaɓe shi. Wannan haka 'yanci ya riga ya wato ya tabbatar a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya kuma a cikin kundin tsarin mulki. To a yau tunda muna magana ne akan irin gudunmuwar da matasa za su iya bayarwa a 2027, kamun mu kai ga nan za mu so mu yi wato waiwaye a dan tafiya, mu ji shin matasa da ake ta magana cewa su ne ƙashin baya na ci gaban al'umma da kuma su ne suke bayar da gudunmawa wajen sha'anin harkar demokuraɗiyya. Shin yaya wace irin gudunmawa suka rinka bayarwa a baya? Suna bayar da wannan gudunmawar kuwa ko ya abin yake ne?
Sosai kuwa, misali idan ka bi tun kafin Najeriya ta sami 'yancin kanta, mutanen da suka ba da gudunmawa, idan ka ɗauki jam'iyya ko in ce ƙungiya ta Nigerian Youth Movement wadda ake ce ma NYM, wadda jam'iyyar siyasa ce, wadda ita ce masana kamar Allah ji kanshi marigayi Dr. Yusuf Bala Usman yake cewa ba ka da jam'iyya wadda ta tattara kowane ɓangarori na Najeriya kamar ita NYM a wancan lokacin kafin zuwan NCNC. So ita ce shi marigayi Dr. Yusuf Bala Usman ya ayyana a matsayin cikakkiyar jam'iyya wadda zaka ce ta ƙunshi duka 'yan Najeriya. Kuma kowa wanda ya san tarihin Najeriya ya san rawar da NYM ta taka wurin wayar da kan 'yan Najeriya a wancan lokaci da kuma samun ma Najeriya 'yancin kai, kafin har aka zo dai ta haɗu da sauran jam'iyyu daga baya da suka taso irin su NCNC, sannan sai kai magana irin su Action Group da irin su NPC ta da sauransu. Saboda haka tun ma gwagwarmayar da aka yi ta samun ma Najeriya 'yancin kai, mafi yawanci matasa suka bada. Kuma in ka ɗauki akwai irin su West African Student Union, WASU ta wancan, da kuma su kansu shugabanninmu na farko na wancan karan, mafi yawanci za ga dai suna cikin shekaru 40 40 hana suka ba da wannan gudunmuwa ɗin a wancan lokacin. To kaga kenan fafutuka ma da aka yi ta ainihin samar da ƙasai, matasa ne suka taka rawa. Kuma baccin Najeriya ta sami 'yancin kanta da aka zo aka shigo tsari na demokradiyya da kuma shugabanci na Najeriya, za ka ga mafi yawanci shugabanni da aka yi a wancan zamani a baya, waɗanda su suka zo suka ɗora Najeriya bisa tafarkin da take da wani ci gaba da ta samu, mafi yawanci za ka ga matasa ne. Kamar yanzu in ka ɗauki wanda ya taka rawa wurin hana Najeriya ta ruguje, ma'ana Janar Yakubu Gowon, za ga shekarun da ya zama shugaban ƙasa yana cikin shekaru 30 da wani abu ne ya zama shugaban ƙasa. Kuma kowa duk wanda ya san Najeriya, ya san tarihin Najeriya, ba zai ce gudunmuwa da mutane irin su Yakubu Gowon suka bada ba ta da muhimmanci ba, irin su Janar Murtala Ramat Muhammad, irin su Obasanjo.
Har shi kan shi shugaba Muhammadu Buhari, lokacin da ya fara riƙe manya-manyan mukamai a harkar soja, duk suna matasa. So kuma idan ka dawo a baccin an dawo jamhuriya ta huɗu, za ka samu akwai matasa da yawa da suka shiga cikin siyasa kuma suka ba da gudunmawa mai muhimmanci. Kuma wasu na ganin lokacin Obasanjo kamar majalisa ta inda ke akwai matasa da yawa wadda ta ƙunshi, ma'ana majalisa ta tarayya, House of Representatives, ma'ana ba sanata dattawa ba, lokacin da Gali Umar Na'Abba yana jagorancinta, kamar ta yi zama vibrant wurin taka rawa a lokacin taka ma Obasanjo birki. So kuma kowa daga ya san a wancan lokacin irin abubuwan da suka faru, har da batun da tazarci da sauransu. So gaskiya a ɓangaren siyasa nake ma magana, lalle matasa sun taka rawa sosai wurin ganin kafa ma ita kanta Najeriya da kuma wurin hana Najeriya ta ruguje da kuma wurin asasa mulkin demokradiyya, kuma suna ci gaba da taka wannan rawa ɗin.
To idan muka duba yanayin ita wannan doka, kasancewa dama ana tunanin za ta fara aiki ne a 2023, kuma an zo an yi zaɓe a 2023. Zuwa yanzu wannan dokan ta fara haifar da ɗa mai ido?
To ya kamata dai da farko mu fahimci cewa ita kanta iya haɗa kan matasan ma har su fito da basira na cewa ga wani abu da yake masu tarnaƙi na a dama da su a siyasa. Shi kan shi wannan nasara ce, wani mataki ne na nasara. Sannan har kuma a zo irin tasirin da gwagwarmaya ce. Domin ita wannan ta Not Too Young to Run, ina ɗaya daga cikin wa'anda ban cikin wa'anda shugabanni, amma ina ɗaya daga cikin wa'anda a matakin jiha muka goyi baya, muka je majalisa dokoki ta jiha, muka abin da ake ce ma lobby, muka ce ma 'yan majalisa ga buƙatar da muke da ita, muka je wurin sarakuna, muka je muka abubuwa da yawa aka yi a wancan lokacin. To kaga kafin ka samu wani abu da ake ce ma kamar wata gwagwarmaya wadda take hito da tsari irin wannan wadda matasa suka zo, gaskiya ina ganin cikin dai wannan ɗan shekarun an daɗe ba wannan abun ba. Kuma gwagwarmaya ce wadda ta samu karɓuwa duka, har ma wasu irin abin da ake ce ma ƙungiyoyi na ƙasashen ƙetare waɗanda suke ba da tallafi akan abin da ya shafi demokradiyya da kuma tafiya da matasa a cikin harkar siyasa da gwamnati, za ga sun taka rawa a wannan lokacin. So za a ce tana ɗaya daga cikin gwagwarmayar da matasa suka yi wadda ta samu cikakkiyar nasara. Biyu kenan. Na uku kuma muna mantuwa cewa kamar karin magana da Bature ke cewa Rome, birnin Rome ba rana ɗaya aka gina shi ba. Ba shekaru kawai ba ne tarnaƙi, abin da ke kawo matasa tarnaƙi a shiga siyasa. Abubuwan suna da yawa. To amma maimakon ka ce ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ce baki ɗaya za ka magance su, kaga bai yiwa. To shine nasara ce a ɗauki ƙwara ɗaya, ma'ana batun shekaru. To kaga ana ganin cewa wannan rage shekarun da aka yi kuma aka yi doka kuma aka tabbatar da doka ɗin, to ba ƙaramin nasara ba ce ba. Amma ba yana nufin cewa wai matsalar shekaru su kaɗai ne ke kawo matasa tarnaƙi ba a shiga cikin harkar siyasa da neman riƙe madafun iko. So saboda haka ni na ganin cewa a hankali a hankali yanzu an gama da batun shekaru. To kuma za a ga za a shigo cikin ƙila diba a ga wani ƙalubale, ƙila matsala ce ta ko siyasa ubangida, ya za a magance ta? In ko matsala ce ta kuɗi da suke ma matashan tarnaƙi na su shiga siyasa, to su ma wannan ya za a magance wannan matsalai? Idan ko matsala ce ƙila ta rashin ɗora matasan kan hanya, ma'ana a mentoring ɗinsu a ɗora su bisa hanya, ita ma za a magance ta. Amma tabbas ni dama bai yi tunanin cewa daga yin dokai a cikin wannan shekarun a ce a zaɓen 2023 doka za a ga tasirinta ba, ba zai yiwu ba, saboda ai ba magana ba ce ta shekaru. To kuma ko da yaushe in ka lura ana ƙara wayewa, ana diba wani abubuwa ne ke kawo ma demokradiyya tarnaƙi, ana magance su. So kamar batu ne na dokokin zaɓe, su ma za ga daga 2007 lokacin da marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua ya zo kafa wannan kwamitin ƙarƙashin mai shari'a marigayi Uwais, Muhammad Uwais a wancan lokacin, ai kaga zuwa yanzu an yi ta canje-canje. To haka ita ma gwagwarmayar matasan haka take tahiya. Bai kamata kuma ta tsaya akan rage shekarun ba, ya kamata a ci gaba, tunda kamar yanzu kwanan nan, yanzu ana magana Sauraron ba'asi akan yi ma kundin tsarin mulki garan bawul. To abin da ya ba mamaki, na so a ce na go cikin bukatun da aka yi ta yayatawa da wanda aka yi ta gabatarwa a gaban su wannan kwamitocin na majalisun tarayya. Sai na ga na mata ya fi ɗauka hankali na cewa ya kamata a yi wata doka da za ta ware kujeru wanda za a ware mata na musamman, amma ba a yi maganar kujeru wanda za su ware matasa na musamman ba. So kaga ina ganin nan
Wato har da alamun cewa dai matasan ba su gama samun shiga ba kenan?
To gaskiya ko dai shugabancin matasan ne waɗanda ya kamata su je gaban kwamitin ya yi rauni, tunda yanzu kusan za ga ƙungiyoyin matasan baki ɗaya duk sun yi rauni. Ƙungiyar da ya kamata a ce tana magana da murya ɗaya da sunan matasan Najeriya, wadda ake ce ma National Youth Council of Nigeria, za ga ƙungiyar ta yi rauni, kuma za ga ba guda ɗaya ba ce ba, ana samun abin da ake jin ɓangare-ɓangare. So akwai kuma ƙungiyoyi barkatai. So kuma sai ka zo ka iske taron na irin wanda ya kamata a ce shine za ka iske matasa sun zo suna wani abu, sai ka iske kuma ba matasa. To amma dai gaskiya na imanin cewa in aka ci gaba da gwagwarmaya, bai kamata a daina ba. To za a kai lokacin da matasan ne za su ci gaba da juya akalai gudanar da siyasa da shugabanci, kamar yadda yanzu ga matasan ne kusan suke juya harkoki da suka shafi kamar kimiyya da fasaha, abin da ya shafi kamar kwamfuta da duk wannan abin da ya shafi
Wato fasaha.
Yau fasaha za ga kusan yau za ga kusan matasa ne ke wannan abu.
To misali idan muka duba inda ake, wato inda aka dosa yanzu, kusan al'amura sun fara kankama tun da wuri wannan karan, har ma ita kanta da hukumar zaɓe na ga ta fara kokawa, ta fara ɓara da cewa an fara karya wasu dokoki na ita kanta tsarin dokar zaɓe, inda tuni tun da wuri wato sauran jam'iyyu suka ma fara yaƙin neman zaɓen su. Kuma ba wai a ce jam'iyyar adawa ba, ita kanta jam'iyya mai mulki ta fara har ta yi taronta a fadar shugaban ƙasa, ce ta tsayar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa. Kuma aka je aka fara yin wata tarurruka na wato shiya-shiya, wanda ke mun ga a na shiyar arewa maso gabas ne ma aka ɗan samu matsala a wajen ayyana shi ɗan takaran, har aka samu rigingimu aka a wannan lokacin. Hukumar zaɓe ta nuna cewa wannan karya ka'ida ne, karya doka ne, kuma da alamu a yanzu haka 'yan takara da masu 'yan siyasu tun yanzu sun fara azama, tun ya rage akwai sauran lokaci wanda ke shekara 2 aka da 'yan watanni. To wannan me yake nunawa game da tsarin demokuraɗiyyar Najeriya da kuma siyasar da za a yi a 2027?
To idan hukumar zaɓe ta ce sun karya ƙa'idojin zaɓe, me ya kamata ta yi? Ya kamata ƙila ko ta ɗauki matakin shari'a in tana da wannan hurumin misali. To kaga ta hiɗi kawai a baki, ni a ra'ayina sai in ga bai wadatar ba. Ko kuma in akwai wanda shi ne haƙƙin shi, ko ministan shari'a ko a ce 'yan sanda, to kaga sai su ɗauki mataki cewa an taka doka. To amma dai ni na san kusan dama ita hukumar zaɓe takan hito da abin da ake cewa jadawali, timetable, cewa za a jam'iyyu za su yi primary election zuwa kaza, sannan za a yi so a yi zaɓe, za a yi kaza, za a yi kaza, a rijistar zaɓe za a tsaftace ta, za a gyara ta, ga lokacin da za a yi hiddo 'yan takara wanda jam'iyyu suka amince su zama 'yan takara, duk da irin wannan abubuwan. To har yanzu ita hukumar zaɓe lokaci bai bar na ta hiddo shi wannan jadawalin da yake nan. Sannan duk da ne ba masanin dokoki ba ne ba, a wasu za su iya kallon kila abubuwan da ke faruwa a fagen siyasa ba kamfen ba ne ba irin wanda ita dokai zaɓe take magana. Tana yawa kila ana iya cewa cuku-cuku ne kawai na siyasa, wanda kuma ba za ka hana shi ba, tunda ba kamfen ba ne wanda muka saba gani muka saba ji. Tunda shi wancan kamfen za ga an ce za a fara shi lokaci kaza, kuma za a hana, za a tsaida a ce kila awa 24 kafin zaɓe za a tsaida shi. To a wasu suna iya kallon cewa ba wannan irin kamfen ba ne, wasu suna iya kallon wannan murɗiya murɗiye a matsayin cuku-cuku na siyasa da shirye-shirye, tunda ana ganin cewa kamar yanzu ana zaɓe, jajibirin zaɓe ya matso kenan. So kuma Hausa suna cewa ba a fafa gora ranar tahiya. To na fi kallon shi a matsayin wannan fiye da a ce matsayin kamfen, tunda yanzu in ka ce kamfen, a za ka lura baki ɗaya ma 'yan takarai Babu ma wata jam'iyyar da za ta ce ga wani ɗan takara nata. Sai dai kila ko yanzu kamar zaɓen da za a jihar kamar Anambra, to kila shine nan za ka iya kallon wasu jam'iyyu har sun riga sun hito da wanda zai masu zaɓe. Shi wannan na zaɓe na irin wannan jihohin waɗanda za ga ba zaɓen 2027 ba. To ina ganin wannan ne. To amma za ka ga cewa dama yawanci babban matsalar Najeriya akwai rashin bin doka ɗin. Cewa za a ga dokoki amma ba a san bin su, ciki kuma har da dokokin da suka jibanci a batun zaɓe. To amma alhamdulillah, in ka kalli abubuwan da suke biyowa ba, za ga a harka ta zaɓe ko kuma harka ta siyasa, da yake harka ce ta neman iko, ta dawo madafin iko ake cewa kenan. To idan kana kuskure na karya doka, to har zaɓen ma kana iya rasa shi. Tunda 'yan siyasa sukan je kotu, dama abin da suke nema kenan.
Wato da ka dan samu dan wani wani dan kuskure ko ya kai kila kana ganin ba kuskure ba ne.
Da kai yawa Sai a je kotu.
Sai a amfani da damar.
Yau sai a ko a disqualify dan mutum, ma'ana a ce bai cancance takarar ba, ko kuma idan abu ne mai girma ma, ko da ka ci din ma ana iya ƙwace a kujerar zaɓe. To nan ne kawai wannan kotuna suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taka ma ainihin 'yan siyasar Najeriya burki akan taka dokoki na zaɓe da kuma na zaɓe misali. To shine dai wannan.
To ina ganin kuma idan muka duba batun wato tsarin tafiyar demokuraɗiyya, akwai wato jam'iyyar ko kuma ce ƙungiyar da aka fito wata tafiyar matasa. Wanda yake da lokacin da wannan su buƙata suka fito da wannan tafiya, ana ganin kamar za ta karɓu a zaɓen da za a yi na 2027. Ana ganin kila matasa za su ga cewa ga dama ta fito tun daga wata tafiya ta matasa, kuma za a yi ta, za a zo a yi ƙoƙarin kafa mata rajista ta zama wani fati na musamman da za a ga matasa idan suka shigo to za su yi tasiri. To amma a bisa dukkan alamu ana ganin kamar ana so a raba kan matasan, musamman ganin a yanzu haka ana ƙoƙarin bullo da wata tsabin wata gamayya ta jam'iyyu, wanda yake kuma jam'iyyu ne ma ke so a tara guri guda dan a kalubalanci jam'iyya, babbar jam'iyya, wato ta babbar jam'iyya mai mulki. To wannan tafiyan matasa, me kake gani, kana anya za ta yi tasiri kuwa?
To ni gaskiya ina ganin cewa yana da kyau a sa matasa a cikin harkar siyasa kuma a ba su dama, saboda su ne ke da kuzari da daidai abubuwa na tunani, kuma za su iya abubuwa fiye da yadda kila wanda shekarun shi ya tahi ba zai ba. To amma misali, abin da bai da shi ba, a ce ka ce matasa zunzurutu su kansu su za su su a fifita su, ko kuma a ce tahiyar su kawai ita za a yi. To kaga akwai kuskure a ciki. Saboda ni a ra'ayina kamar an ware wasu bisa shekarunsu, kuma abin ba zai armashi ba. Ita tahiya tana buƙatar wa'anda suke da shekaru, dattawa kenan, masu hangen nesa da tsinkaye, kuma wa'anda sun bambanta da matasa, musamman a ƙasa Najeriya inda muke da ƙalubale da yawa na akwai matsaloli. To in ka bar matasa ka ce wannan jam'iyyar matasa ne kawai, to za a samu matsala. Ɗaya kenan. To amma ya kamata a ce a sa a ba matasa dama, amma ba dole sai ka ce wai wannan jam'iyyar matasa ba ne ba, ko kuma ka ce ai duk wanda ya wuce shekara 35 ba za a ba shi dama ba. To ni ina ga wannan shi kan shi ya saba matsali na demokradiyya. Saboda haka tahiyar matasa tana da kyau in an yi ta ne domin ta wayar da kan matasa, ta ƙara masa ƙaimi yadda za su shiga cikin harkar siyasa ɗin a dama da su, kuma ya zama da cewa ba tare da la'akari da cewa sai 'ya'yan wane da wane ba, ko kuma 'ya'yan wasu ne kawai cikin harkar. To su waɗanda suka to suna maganar matasa, gaskiya abu ne mai kyau, saboda ko ba komai ana ƙara wayar da kan matasa. Amma kusan abubuwan da suke matasa tarnaki a siyasai, kamfen ɗin kamar ba kan shi ba ne na ga yana magana a kai, kamar ba kan shi ba ne. So sai kuma batun ɓangaren tambayar da kai ta ita sabuwar gamayya ta
jam'iyyu.
Ta jam'iyyu. To kaga su in ka kalle su da kyau, za ga ba magana matasa suke ba, saboda dukansu dai waɗanda suke jagororin wannan tahiyar babu matashi ko ɗaya. Waɗanda suka zo Abuja suka ƙaddamar da wannan tahiyar babu matashi. Maganan da suke yi ma ba su ma maganan matasa kwata-kwata. Wasu ma daga cikinsu na shaji suna aibata matasa, suna kiransu da suna iri-iri. Baya kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa wurin rusa rayuwar matasan.
Da rashin samun wa matasan makoma ta gari. Saboda haka wannan gamayya ta tahiya ba gamayya ba ce ta matasa, kuma matasa ma ba su cikin ta dalilin ma da yasa aka yi wannan gamayya ɗin. Wannan gamayya ne na ganin ta kawai a matsayin gamayya ce wadda suke da muradi na ya za a yi su karɓi iko daga hannun gwamnati mai ci. Amma za ka ga tun da aka kama gamayya ɗin, babu inda ake ba ma magana matasa, babu inda ake magana ta wani policy ko wani tsari da za a kawo wanda ya bambanta da tsarin da ake tafiya da shi yanzu a Najeriya, ko wasu manufofi waɗanda yanzu su talakawa da matasan suke kuka a kansu. Su kuma waɗanda suka haɗu suka ce sun yi wannan gamayya ɗin su ce to ai mu dama mu ga abin da muke so mu kawo. To kaga za ga duka babu wannan abubuwa. So saboda haka ni ban tsammanin dama wannan ba ta matasa ba ce ba. Kuma maganar raba kawunan matasa ɗin, so dama kusan Najeriya zan ce kawunan raba matasa ɗin a rarrabe yake. Saboda za a ga akwai matasa wanda suka hito 'ya'yan masu arziki ne, masu hannu da shuni. So kaga akwai kuma 'ya'yan talakawa, za a ga akwai bambance-bambance, ba kansa haɗe yake ba. Za a ga matasan akwai batun ƙabilanci a Najeriya, waɗanda suka hito daga kudancin Najeriya daga wanda suka hito da arewacin Najeriya, duk akwai wannan bambance-bambance. To ka ce ma za a raba kan matasan kenan, ma'ana ka yarda cewa yanzu haɗa kan matasan haɗe yake. Saboda yanzu magana da muke, babu wata ƙungiya dai wadda zaka ce kan matasa haɗe yake. Duk ƙungiyar da suke haɗa kawunan matasa irin ta NANS, kamar irin ta ɗaliban Najeriya da irin ta ita NYCN ɗin ta ƙasa baki ɗaya, zaka ga yana da wahala ka iske babu rikici cikinta ko kuma ka iske an yi ɓangare-ɓangare a cikinta.
Amma bisa naka nazarin, kana ganin me ke kawo wannan rigingimu na rashin haɗin kan matasa, musamman ganin cewa idan matasa suka haɗa kansu to za su iya ƙwato kansu 'yanci ta fannoni daban-daban? To amma wani lokacin sai kamar ko 'yan siyasa ne suke raba kansu, ko dai matasan ne ba su sun kasa tsayawa su nutsu su gane su san ciwon kansu domin su yi abin da ya kamata, yasa kansu wato yake da rabuwa.
Ito ni abin da nake gani cewa in ka lura matasa, matashi ba zai koya ma kan shi abu ba, ai an koya mashi an ɗora shi bisa hanya. To kaga kuma Hausa na cewa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Eh, to in ka kalli yadda Najeriya take, Najeriya an gina ta ne bisa abin da ya shafi ƙabilanci da ɓangaranci da wannan bambance-bambance ɗin. So shi yasa zaka ga kamar misali matasan na arewa suna kallon kansu a matsayin matasa, mu 'yan arewa ne. Ƙungiyoyin da na sani waɗanda suke cewa ƙungiyoyin matasa arewa sun arewa ma yawa gare su. A arewa ma za ka ga matasa suna cewa ko arewa maso gabas. Za ka ga mutum ya ce shine shugaban matasan arewa maso gabas. To kaga Ko arewa maso yamma ko arewa ta tsakiya, duk muna ganin wannan abubuwan.
ko arewa maso yamma.
To haka a kudu za ka gani. So rarraba kan rarrabe yake kawai. Akwai kuma mutanen da an riga an ɗora su bisa wannan tsarin na wannan ƙabilancin. Kuma wasu ma tun a gida ma za a fara nuna masu wannan ƙabilancin. Ana nuna masu cewa ko wancan ƙabila kaza ne yana da kaza, kada ka amince da kaza, iyayen shi ma su ke hiɗi mai wannan abubuwan. To kaga mutumin da ya samu wannan huɗuba tun yana yaro, yana da wahala a ce ka iya canza mai wannan tunani ɗin. So su dattawan da yawan su da 'yan boko ɗinsu gaskiya sun taka rawar rarraba kawunan al'umma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka da a ce baki ɗaya Najeriya su dattawan Najeriya ake kallo, ba a diba wani ɓangare na Najeriya, to da kila su ma matasan za su yi kwaikwayon su dattawan. Eh, tunda dama Hausa na cewa inda akuya gaba ta sha ruwa, ita ma ta baya take diba.
ta baya
To kaga ba wannan. So saboda haka abin ne haka ƙasar ta taho. Shi yasa ko da yaushe mu muke cewa ya kamata shugabannin da za a zaɓa shugabanni ne waɗanda suke magana haɗin kan ƙasa, zaman lahiya, a cire ƙabilanci, a cire ɓangaranci. Irin wannan ne muke diba. Kuma akwai ƙungiyoyi da yawa wanda aka girka su bisa wannan aƙide. To amma za ka ga ire-iren wannan ƙungiyoyin ba a cika ba su muhimmanci ba. Sai ga an yi magana ƙungiyoyi waɗanda suke magana yanki yanki. To shi yasa ake cikin wannan abu na da. So ni ina ganin cewa in dai har za a ci gaba da haka, sai ko da an zo a ce lokacin siyasa ne, to za a ga haɗin kan kawai an yi same shi ne ba don saboda a samu wani biyan buƙata na gajeren lokaci na siyasa.
Kila kuma da kan samu sai ya wargaje.
Shine yau, kawai wannan haɗin na siyasa ne. Kamar yanzu misali tahiyar matasan kila Shine haɗin kan ne a daidai wannan lokacin na ya za a ƙila ko wasu su samu mulki. Amma ba haɗin kai bane wanda za a ce mai ɗorewa, wanda haɗin kai ne wanda zai haɗa al'ummar ƙasar baki ɗaya, a ce yau matasan ƙasar baki ɗaya da Yarbawa da Hausawa da Hillani da Ibo da Idoma da duka dai ƙabilun, a ce yau da murya ɗaya suke magana. To kaga wannan ya fi ƙarfin a ce lokacin siyasa za a samu wani haɗin kai. Wani abu ne wanda ya kamata a ce tun daga gida an fara shi, sannan kuma wani abu ne wanda ya kamata a ce matakai ne aka ɗauka daban-daban, ciki har da matakai na hukumomi da aka yi da gwamnati wanda za su ci gaba da haɗin kai da kuma fifita haɗin kan ƙasar da kishin ƙasar fiye da kallon ɓangaranci da irin wannan abubuwan.
To masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Kuma muna tattauna ne akan mu ji shin wace irin rawa ce matasa za su ci gaba da takawa, musamman ma a zaɓen 2027 da ke tafe. A yau kuma muna tattaunawa ne da Bashir Dauda, wato Comrade Bashir Dauda Katsina, wanda shine babban sakatare na Muryar Talaka na Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya domin kare 'yancin demokuraɗiyya da kuma wato kishin al'umma. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora don mu ƙarasa sauran batun da ya rage mana, musamman ma mu ji shin wani irin tsare-tsare ne kamata ba da ƙarfi a zaɓen 2027 ɗin da ke tafe, da kuma batun da dokar nan ta shafi 'yancin ƙananan hukumomi, wanda har yanzu 'yan Najeriya dama suna ta faman tofa albarkacin bakin su ganin har yanzu ta ƙi fara aiki. Wasu na ganin cewa ko gwamnoni sun wa abin ƙofar ungulu ne ko koya abin yake, musamman ganin cewa abin bai fito ya yi zafi ba a batun taro da ake kan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Ɗahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To kuma bari mu duba batun abin da ya shafi wato wannan dimokuraɗiyya, kuma mun magana akan abin da ya shafi gamayya da ake ta yi domin a ga cewa an samu sauyi a zaɓen 2027. To a matsayinka na matashi kuma ɗan Najeriya ɗan gwagwarmaya, kana ganin cewa batun a samu wata gagarumar jam'iyyu da za su haɗa kai don su karɓe mulki da kanun jam'iyyar APC zai zama shine mafita ga halin da Najeriya take ciki a yanzu, ko kana ganin cewa gwanda tsaya a gidan jiya?
To ne da nake kallon ita wannan gamayya ɗin shine, na farko dai ni na diba manufar waɗanda suke so su yi gamayya ɗin, wanda kuma kamar game da bayanan da suke yi tun wurin ƙaddamar da ita gamayya ɗin, kamar manufa ɗaya ce ta haɗa su, wanda ni a ra'ayina wannan manufar ba za ta kai Najeriya ta mun tsira ba. Abin da ya sa na ce haka, su abin da ya dame su shine su canza kamar shi Bola, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin abin nan. To sai in ga kamar idan suna son 'yan Najeriya su gamsar da 'yan Najeriya, ya kamata a ce sun kawo ma 'yan Najeriya mafita. Kawai baka zuwa ka ce wane bai iya ba, bari in canza shi in hau, to kai me za ka yi? Ɗaya kenan. Abin da ya sa na kawo wannan abin shine, yawanci waɗanda suke jagoranta ita wannan gwagwarmaya ta gamayya, za ka ga an san su, yawanci sun riƙe muƙamai a baya. Wasu ma suna da laifuffuka na take haƙƙin bil'adama, wasu gwamnonin da suka yi a jihohinsu, wasu kuma waɗanda suka riƙe ministoci, akwai badakaloli da yawa. Ko ni inda a ce yau za a zo man da wani abu da za a yi wanda ya bambanta da abin da ake ciki, kuma in kalli wanda ya zo da abin, in san cewa lalle in na dibi tarihin shi, tunda wa'annan mutanen wanda suke jagoranta wannan gwagwarmaya abu ne mai sauƙi, mutane ne wanda sun taɓa shugabanci.
Wato kana ganin babu wani sabon abu da za a gani?
A to ai ba haɗi ba. Ban sani ba, kila ni a iya bibiyar da nake yi ko sun hito da wani abu wanda ya bambanta da wani, amma mafi yawanci inda ake gwagwarmaya ta haƙiƙa ta canza gwamnati, wadda take canza tsari na gwamnati, ana kaga dai mun ga abin da aka yi a France, French Revolution da aka yi a baya. Revolution ne aka Canza tsarin ma sarauta da siyasa da zama da ta akila can. Misali ka ɗauki Bolshevik Revolution da aka yi a Rasha, juyin juhali da aka yi a Rasha, ya ƙalubalanci tsari na jari hujja, aka shigo da tsari na kwaminisanci. Kaga wannan, ka gani kana da zaɓi cewa eh, ga tsari na kwaminisanci, za ka karanta tsari na kwaminisanci, duk abubuwa da ake a ƙarƙashin kwaminisanci gashi. Juyin juhali da aka yi a Iran 1979, ga abin da ya zo da shi, ga kuma tsarin da Iran yanzu haka take. Kuma wanda suka san lokacin kafin a juyin juhali a Iran sun san yadda Iran take. To ire-iren wannan canjin shine, ire-iren wannan gamayya ta irin wannan canjin shine ya kamata talaka ya mai da hankali akai, ko kuma matasa su mai da hankali akai. Amma ba tewa kawai ka zo ka yi magana, saboda wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake cutar mu na 'yan ƙasa. Me ke gare ka? Me za ka yi? Domin ko kana da abu, kamar yanzu misali, ni ban iya mota ba, ban iya cewa ka ban mota in tu. Kai ka san ni ban iya ba. Kai na ce da Allah Malam Aminu ba ni mota in tuka, ai ba za ka bani ba.
Na baka na ganganci.
Yawwa. So dole duk wanda zai zo ya ce maka ina son zan maka kaza, dan ni wasu ma daga cikin waɗanda suke jagoranta yi wannan ta Na san su wallahi sosai, personally akwai wanda na sani.
gamayya din. Ita dama ina ganin a Najeriya kuma akwai wanda za a ce baka sani ba.
A to misali A shugabanci misali, na san a salon shugabancin da yawancin da sauransu.
ka san kowa. Wato ka san abin da kowanne zai iya da abin da ba zai iya ba.
To gaskiya kaga tarnaƙin da ita wannan gamayya take fuskanta kenan. Mutane ne, shi yasa na je maka in ka kalli kamar gwamnatin ita shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamar gamayya ba ta da masa hankali ba. Da a ce wasu mutane ne, ba ina cewa ka san ana cewa a sabbin mutane.
Amma kuma ana tunanin kamar ta fadar shugaban ƙasa ta tsorata. Musamman ganin cewa akwai wasu mutane da suna da aƙida kuma sun san duk wani ciki da waje na tsarin demokuraɗiyyar Najeriya sun santa. Kuma sannan suna da ƙarfin da za su iya da abin da suka sa a gaba.
To yanzu bari in baka, in dai Amin Dahir, in dai wannan gamayya ce ta tsorata fadar gwamnati, to ashe kowa ma zai tsorata ta.
To ina ganin bari mu je ga batun abin da na faɗa da ya shafi cin gashin ƙananan hukumomi. Wani ke da 'yan Najeriya suna ta faman murna, to amma yanzu kusan murna ne ma take da koma ciki. Ana ganin ko taron da aka yi na batun gyaran kundin tsarin mulki ɗin nan, maimakon a ce wato abin ya samu karɓuwa sosai, an tattauna sosai, muhawara mai ƙarfi, sai a ga cewa kamar ba ta wannan ake ba. An fi ba da karkata akan batun a ƙara yawan jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Saboda kana ganin wannan me yake nunawa a game da batun samar da 'yanci ga ƙananan hukumomi don a samar da sauƙi ga ayyuka na ci gaban al'ummar ƙasa da kuma talakawa?
Shi ma batun jihohin da kace da na ba da ƙananan hukumomi, a ina aka yi wannan magana? A nan arewa maso arewa, jihohin arewa ne suka zo suna magana. Wannan ya nuna cewa da yawa ma mutane ba san inda aka nufa ba kenan. Saboda a halin da Najeriya take ciki a yanzu, ka zo kana magana wai a ƙara wasu jihohi ko a ƙara ƙananan hukumomi, kamar ma baka fahimci fundamentals, ƙalubale muhimmai da suke fuskantar Najeriya ba. Kuma yana kuma nuna kenan yanzu da kama aka je aka yi wannan sauraron ba'asin jama'a din, ba a tsaya aka yi tuntuɓa ba, ba a yi tsari ba, jiha su hito kahin a zo. Ya kamata a ce jiha, a matakin jiha da gwamnatin jiha da ƙungiyoyi na farar hula da duka masu ruwa da tsaki sun yi nasu a wurin, sun fitar da matsayar da abin da za a je da shi a wanda za a yi na zonal. Kaga duka wannan ya nuna ba a yi ba. In dai wani zai je yana magana a ƙirƙiro jiha ko ta ƙaramar hukuma. Ka gane? Saboda na farko dai ba shi bane matsalar Najeriya ko matsalar mamu kan arewa. Za ga mu abin da ya kamata a ce wurin wannan taron yayi, wani abu ne misali zai inganta ilimin
da batun tsaro.
Batun tsaro. Yauwa, to kaga in kana magana wani abubuwan batun tattalin arziki, to a nan ne za ka yi magana batutuwa da suka shafi na restructuring ɗin ƙasai. Tunda in kana magana tsaro, dole a wurin nan kai magana ko dai ana goyon bayan 'yan sandan jihohi ko kuma ka kawo wani tsari wanda za a yi ma 'yan sanda na yanzu garan bawul. Idan kana magana talauci, to kaga a nan ne za ka diba yadda ake raba arzikin ƙasa. Kamar yadda na ga Uba Sani, gwamnan Kaduna, yana magana kowace jiha ta mallaki arzikinta, wanda ni na san cewa aka yi haka ya kai shi kanshi a jihar Kaduna bai iya biyan albashi. To kaga ra'ayin shi ya bambanta da gwamnan na Yobe, Ya bambanta da gwamnan Katsina. To kaga duka babu ma synergy, babu haɗin kai, ba su ma ɗauki shi wannan constitutional hearing ɗin da muhimmanci ba. Kawai taro ne aka je aka ɗauko sarakuna da mutane da 'yan siyasa suka haɗu, aka zo aka yi turanci, kuma abin baƙin ciki babu wani gudunmuwa ta abin da za ka ce ƙwararru sun bada. Abin ya ban mamaki, na ga cewa yanda muke da manya-manyan mutane, 'yan boko da tsayin 'yan siyasa da waɗanda suka riƙe shugabanci ƙasar nan, amma a koma wai a je wurin taron public hearing na constitution, wasu na magana a ƙirƙiro local government ko a ƙirƙiro jiha, wai shi ne ma abin da za a ga jaridu sun ɗauka. Ni ma abin ya ban mamaki, na ga tsahin shugabannin ƙasa da muka yi da su, da tsahin 'yan boko da manya-manyan 'yan boko da farfesoshi da ƙungiyoyi da ake tamaka da su a arewacin Najeriya, a ce su je can suna magana a ƙirƙiro wasu jihohi, wanda ƙirƙirar jihohi mafi yawanci ko a baya lokacin mulkin soja haka nan kawai wani za a ƙirƙiro masa jihohi ne saboda a biya wasu 'yan boko na jihar, ko saboda ai shugaban ƙasa yana akwai wasu da ke cikin gwamnatin mulkin soja a wancan lokacin, yana cikin Supreme Military Council ko wani abu haka, sai ya sa ko Babangida ko Abacha ce kirkiro jiha saboda su kawai yadda za su muri arzikin. Kaga kenan har yanzu ba a koyon darasi, kuma ba al'umma ake mawa ba, kuma ba talaka ake mawa ba. Kuma in haka za a yi, to za a sha mamaki, domin ko in haka za a yi, to za a zo a canza kundin tsarin mulkin ƙasai, to ƙarshen ta mu 'yan arewa mu ne za mu cutu, ko mu za a gama da mu. Saboda ni dai ban ga wani abu na kirki da aka hidi a dukkan wannan public hearing da aka yi akan kundin tsarin mulki ba, kuma ba a ma shirya ba, kuma ba a bashi muhimmanci ba, kuma yana nuna cewa kai mutanen ma da yawan mutanen mata da ma ba a tuntuɓe su ba. Saboda haka ba a ma san an da yawan su ma ba san an yi ba. Yawa waɗanda kuma suka je kawai sun je sun zauna sun kalla. Yawa duk batu na sarakuna ma ba a taɓa, ga sarakuna misali na arewa maso gabas zanzauni, amma a ce cikin abubuwan ma ba a yi magana na abin da ya shafi yanda sarakuna suke da muhimmanci ba. Sai a ce ba a magana sarakuna sai mutum ya mutu za a zo a dinga yaban shi da sauransu, ko ana magana abubuwa na shagali ko na wani celebration da sauransu na za ka yi magana sarakuna. So kaga duk wannan abubuwan ya nuna ba da gaske suke ba. Kuma ni gaskiya ban gamsu da yadda aka gudanar da wannan sauraron ba'asin ba na yi ma kundin tsarin mulkin Najeriya da aka yi kwanan nan.
To a ƙarshe, tun da lokacin haran, za mu so mu ji wace shawara kake da ita ga su 'yan Najeriya. Ba za mu ce matasa ba, da idan mun ce matasa za ka ma nuna son kai a matsayinka na matashi. Dukkan su 'yan Najeriya, tunda yanzu haka ana fuskantar zaɓe ne a 2027, kuma abin da 'yan Najeriya suke so wato a yi sahihin zaɓe, sannan kuma a zaɓo mutanen da ake ganin su suka cancanta. Saboda haka wace shawara ke da su kansu matasan da kuma 'yan Najeriya ma baki ɗaya akan irin wato matakan da ya kamata a ba da ƙarfi domin a yi abin da ya dace?
To ni shawarar da na farko dai, ka ko kwanan nan na zagaye, na zaga ƙasashen Afirka 10 ta Afirka ta yamma 10. Cikin ƙasashen da na je, na je Sierra Leone, na je kuma Liberia. Kuma a nan ƙasashen sun yaƙin basasa. Kuma na je Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Kuma kowa ya san abin da ya faru lokacin Laurent Gbagbo da Alassane Ouattara. Kuma na je Senegal, kuma kowa ya san abin da ya faru Macky Sall da kuma Bassirou Diomaye. To kaga akwai darasa da Najeriya su koya daga waɗannan ƙasashen. Idan ka ɗauki Senegal, kaga dai shi matashi ne yanzu ke mulkin ƙasar. To kaga matasa ya kamata su je su yi nazari akan me yasa a ƙasar Senegal suka iya cire Abdullahi Wade, Macky Sall ya ci. Ba a yi musu ƙarfafar wannan ƙasashen. Sannan me yasa suka iya kawo Basiru Diomaye wanda ba matashi ne sosai, yanzu shi ke mulkin ƙasai? So kaga akwai abin nan. Sannan ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Saboda haka kuma babu abin da ke sauran jefa ƙasa a cikin tashin hankali kamar abin da ya shafi rikici na zaɓe ko na siyasa. Kuma Najeriya ɗin nan dai mun ga rikice-rikice da aka yi masu alaƙa da zaɓe. An kakkashe bayan Allah mutane da yawa bayan zaɓen 2011 akan wasu 'yan siyasa. Yanzu muna 2025, rayuwar talaka bata canza ba kan ya je yana rikicin siyasa kan ɗan siyasa. Saboda haka ya kamata idan talaka ya buɗe kan ma wani ɗan siyasa ya je yaudare shi, ya je ya jefa ƙasa cikin rikici akan buƙatar wani ɗan siyasa. Saboda haka zaman lahiyar Najeriya da haɗin kan Najeriya aƙalla shi a koda yaushe shine farko fiye da duk wani abu. Kuma mu matasan Najeriya ba za mu lamunce ma duk wani wanda zai zo fara maganganu waɗanda suke nuna a tarzoma ko a tashi hankali ko kuma a ci mutuncin wasu mutane ba. So kaga muna saura, muna bibiya, muna jin duk kalaman 'yan siyasa.
Dukansu duk ana babu wani revolutionary daga cikinsu. Duk mun san kowa, kowa kuma ya san rawar da ya taka. To ai shine magana gaskiya. Ƙasan nan kudu da arewa ne. Malam Aminu, har yaƙin basasa an yi, an kakkashe mutane, aka yaƙi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da suka kawo yaƙi har da batun da ya shafi mutane da suke ganin cewa kamar ana danne su ko akwai batu na ƙabilanci da irin wannan abubuwa. Lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua ya zo da sai na kan mulki. Aka zo aka yi ma Goodluck ca gaba da batun da ya zo na yana so ƙara takara 2014. Aka ce akwai yarjejeniya tsakanin kudu da arewa. To ya kamata, tun da mu ba Amerika ba ne ko Ingila. To ire-iren wannan yarjejeniyoyin ya kamata mu girmama su. Saboda abin da ya sa na ce ya kamata mu girmama su, akwai lokacin da kila za ta kai an ma yi watsi da batun rotation na shugabanci tsakanin kudu da arewa. Amma yanzu irin maganganun da muke gani ake yi da kuma irin rubuce-rubucen da ake yi, mutanen kudu suna ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi, ya yi shekara 8, to dole ne a basu su shekara 8. To kaga idan ka zo ka canza wannan tsarin a daidai yanzu saboda buƙatar wani ta siyasa, to nan ma akwai cakwakiya a ciki. To duka wannan abubuwan ya kamata su zo mai nazari kuma yawa mu so ƙasar mu, domin wallahi idan Najeriya ta samu matsala ba inda mutum zai je ya ɓoye, dan babu wata ƙasa Afirka ta yamma da ta kai Najeriya girma. Kuma duk ƙasar da ka je wallahi ya san tambaye ka ma takardu, sannan kuma ba za ka je ka zauna cikin jin daɗi ba. Ga ƙasar mu dama tana fama da matsaloli daban-daban. So saboda haka kamata ya mu zo mu ga kamar matasa, ba dole ko da yaushe mu dinga kallon gwamnati tarayya ba. Ya kamata a mataki ma na ƙaramar hukuma, ko kantoma ne shugaban ƙaramar hukuma, ya kamata mu tabbatar da cewa wannan kantomai yana yin abin da ya kamata. Kansila in aka zaɓe shi, ya kamata mu tabbatar da cewa wannan kansila yana abin da ya kamata. Amma za a ga yanzu a Najeriya gwamnoni suna samun maƙudan kuɗi, mutane ba su tambaya ake kashe wannan kuɗin, mutane ba su tambaya ciyaman yake da kuɗi. Kuma kowa san cewa a ƙaramar hukuma bai wuce mutum biyar suke sarrafa kuɗin al'umma ba. Mutane ba su damu ba. Mutane sun ɗauki idan sun miƙa gwamnatin tarayya. Bacci muna da gwamnatoci kala uku. To kaga ba za a yi ta daga halin da ake ciki ba. To shine shawarwarin da nake ba mu 'yan Najeriya gaskiya.
To Allah ya taimaka. Allah sa wannan shawara su yi aiki.
Amin, na gode.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Mahangar Siyasa. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato kamar Bashir Dauda Katsina, wanda shine babban sakatare na ƙungiyar nan ta Muryar Talaka, kuma ɗan fafutuka da ke kula da batun kare haƙƙin bil'adama da kuma yaƙi da abubuwa na rashin gaskiya a Najeriya. To kamar muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
Ok, na gode ƙwarai, Haji Aminu.
Da waɗannan sauran abokan aiki kuma tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.